ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تعالى بالظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo mu irin wannan halka, wannan da'ira, wannan makaranta ta maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan gari mai albarka, garin Dawanau, wanda yake yankin wannan unguwa an kira a maulidai da muka halarta a yau. Muna cewa to za mu kama hanyar Abuja. Mun yi wa mutane tauriya saboda wato akwai Abuja a kusa da mu a can Tudun Wada, akwai Abuja 'yan dusa. Sai muke cewa ba Abuja 'yan dusa ba. Da ƙarshe dai ita wannan Abuja muna fatan Allah dukkanin alhairin da ya sa a Abuja ta asali kuma ya ƙara a wannan unguwa ta sabuwar Abuja, kuma a wannan gida na almarhum a Sheikh Muhammadu Mukhtar. Allah ya ƙara masa karama da rahama da albarka a cikin wannan zuri'a tasa. Kuma waɗanda suka gayyace mu, an gayyace mu ne ta ƙarƙashin gidan shehin mu Sheikh Muhammadu Inuwa bin Abi Bakari Almadabuwi, wato Sheikh Malik Inuwa Madabo, wanda silsilarsa tana haɗuwa da Sheikh Tijjani bin Usman a zangon bare bari, daga nan ta haɗu da Shehu Ibrahim Inyas, daga nan ta haɗu da Sheikh Ahmadu Sukairaj, daga nan ta haɗu da Sheikh Ahmadu Abdullawi, daga nan silsila ta haɗu da Sheikh Ali Tamasini, daga nan silsila ta haɗu da Sheikh Ahmad Tijjani, daga nan silsila ta haɗu da Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yan uwa, muna wannan rana ta Alhamis, ko muna 15 ga watan a Rabi'u Sani kenan. Yau muna 15 ga Rabi'u a hijira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wacce take a 1444 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 10 ga watan Nuwamba, watan 11 kenan na miladiya 2022. Ta yan uwa, kamar yadda muke faɗa, harkar maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daman can ta cika duniya. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya lamunce masa, ya ce wa rafa'ana laka dhikraka, mun daga ambatanka ya Rasulullah, mun daga ambatanka gare ka ya Rasulullah. Babu wata halitta da aka yi ta ɗan adam ko aljani ko mala'ika wanda bayan wafatin mutum duk darajarsa, to kana wafati tarihinka yana ja baya, yana ja baya. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi kullun sabo ne tunda Allah ya masa wannan alƙawari. Yan uwa, wannan makaranta subject ɗinta guda ɗaya ne. Mai gabatarwa ya ji an karanta littafin Alburda, sai ya roƙi alfarmar ina ma a tattauna a cikin wannan fasali na mu'jizozin manzon Allah. Imam al-Busiri ya iya bakin ƙoƙarinsa cikin ainihin wato wa mu'jizan nan ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ya kawo. Ce Ibrahim yana cewa wata adadu ayil Mustafa laysa nafi'an wa laysa ushir al-ushri ma fi sa'ifu. Ƙidaya mu'jizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da niyyar ka kai iyaka to ba zai fa'idantar ba, domin abin da yake cikin takardu gaba ɗaya ba zai kai ushirin ushiri, wato 1 cikin 100 ko 1 cikin 1000 ba. Saboda haka na so a ce tunda na to na saurari a Sheikh Malam Muhammadu Munir ya karanci littafin Faidul Ahmadi, dan na saurari sallallahu alaika da aka yi tun daga bakin titi sanda muke towa, domin wannan ɗaya ma mana istidlali kasancewar mu zo wannan ɓangare da yake mun wuce da wurin. To daga haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sau da yawa idan an zo kissa haihuwar manzo Allah za ka ga an tsaya ne daga inda sai da Amina ta haifi manzo Allah, sai a miƙe saboda girmamawa ga manzon Allah ana sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Dan da yawa ma wasu wasallim suke cewa, gashi ba wasallim ba ne, amma da yawa za ka samu wasu ne ke suna sallallahu alaika wa ala alika wa sallim. To da mai ji na a yanzu a nan da wanda yake ji na a duk inda yake a duniya, dan yanzu ma kafin Miƙe a ɗan zamana na tura mutane karatuka sama da mutum 100,000 a yanzu na tura musu karatu a iya zamana a nan ɗinnan, sama da mutum 100,000, saboda harka ta isar da saƙon manzon Allah. Kuma a yanzu masu tarawa da mu akan shafin Shura TV ta Ɗariƙar Tijjaniya ta Facebook, wanda da yake nan matashi kana harkar Facebook, kar ka sa data ta tafi a maho, ta tafi a available, baka da komai a ciki. To lalle kai sacin ɗin Shura TV, zaka dinga kama mu a duk inda kake, a duk inda muka shiga, ko ka kama shafin M Aminu Mai Diwani TV a manhaja ta Facebook, zaka iya kama mu a duk inda muka shiga, saboda aikin da ake ta yi kenan daga Rabbul Izza. Ko ka kama mu akan Ruhul Adab TV a Facebook dai zaka same mu a duk inda muka shiga, ko ka kama mu a Sahibul Faiba TV, duk dai tamu ce, ko ita kanta Faila TV din ne, Faila, Faila TV, ko kuma ka shiga YouTube ka rubuta Amina A Faira, Amina A Faira ne, Faira, ko kuma ka rubuta sunan Aminu Mai Diwani, ko kuma ka iya yin sallama ma in kana da buƙatar audios ɗinmu kamar daga 100 zuwa 200 zuwa 300 zuwa abin da ya sawwaka kai ta ci na harkar maulidin manzon Allah akan lambar waya 070 0 36 23 27 21. Mun zo wani maulidi nan da wanau a kwana kaɗan da suka wuce, waɗanda suke wannan sallama sun samu abubuwan da duk ake tattaunawa a ciki. Saboda haka inda Shek Malam Muniru ɗaga Shek Malam Ino Madabo, bayan an yi sallallahu alaika, sai da Amina ta ce ta ga abubuwa na mamaki da ta haifi manzon Allah. Daman kafin ma ta haife shi yana ciki ta ga abubuwa na mamaki, Allah ya yi mata hijabi, ta ga annabawa sun zo daban-daban sun yi sallama gare ta, tun da kan irin annabi Adamu, irin annabi Shisu, irin annabi Idrisu, irin annabi Nuhu, irin annabi Hudu, irin annabi Ibrahim, irin annabi Ismail, irin su annabi Isa, duk sun zo gurin sai da Amina sun ba da bisharori. To duka dai an ji wannan daga bakin Sayyidi Shek Malam Muhammadu Munir. To bayan sai da Amina ta haifi manzo Allah, ta ce sai ya zo yana mai sujjada. Da ya sujjada yana ɗagawa, ya yi kalmar shahada la ilaha illallah, ma'ana ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Haka manzon Allah ya faɗa. Gashi ko yana jariri a wannan lokaci, ya ɗaga hannunsa sama yana kallon sama yana wannan shahada. Akwai yar uwan mahaifin manzon Allah, wato ammar manzon Allah, wanda ake kira ta Safiya yar Abdul Muttalib, ta ce ta sha mamaki lokacin da aka haifi manzon Allah, domin ta zo ta ga wasu alamomi na mamaki. Tana duba bayan manzon Allah wajen kafaɗinsa, sai ta ga tambarin annabta an rubuta fa'in naka mansurun tawajjaha su shita. Abin da ta gani a rubuce kenan, tambarin nan na manzon Allah na katimin annabtarsa. Kuma ta ce a lokacin da ta zo ta ɗauki manzon Allah za ta wanke shi, sai ta ji ana cewa ya Safiya, ya Safiya, la tu'ibi nafsaki, ke Safiya kar ma ki wahalar da kanki, mu mun fito da shi tsarkakakke. Ta ce sai na duba ga mace aka haifa ko namiji aka haifa, sai na gan shi an ya zo da shayinsa. Shi manzon Allah kun fa yakuni ce shayinsa sallallahu alaihi wasallam. Sannan ta ce sai na gan shi mai yankakkiyar cibiya. Abin da ya afku bayan an haifa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai wani bayahude a cikin Makka, wato yana ta yawo layi layi, kwararo kwararo, yana tambaya cewa a ina aka samu abun haihuwa ne, saboda shi ya karanta a Attaura. Daman su Yahudawa sun san siffar manzan Allah fiye da yadda suka san siffar yayayensu, tunda Allah ya ce alladina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Waɗanda aka ba su littafi ana nufin Yahudawa kenan, domin su ne masu da'awa da ilimi, masu da'awa suna Allah ne, amma suna da'awar na hannu abna'ullahi wa ahibba'u. Allah ya ce a ku ba ƴaƴan Allah bane, bal antum basharun mimman khalaq, ku dai kawai halitta ce. Saboda haka wannan bai hude, tunda Allah ya ce su a cikin Attaura akwai siffar manzon Allah, haka Allah ya faɗa Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari wa ma'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Salati dhalika mathaluhum fi tawrah.
Wannan shine misalin manzon Allah da sahabbansa a cikin Attaura. Wa masaluhum fil injili kazar'in akhraja shatahu fa azarahu fastawa ala suqihi yujibu dhura'a liyaghiza bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Abin da nake son kawo nan, Allah ya ce zalika masaluhum fit tawra, misalin manzon Allah da sahabban manzon Allah haka suke a cikin Attaura. Shi sa wani sahabi na manzon Allah masanin Attaura ana kiransa Abdullahi dan Salam yana cewa wallahi ni na san siffar manzon Allah fiye da yadda na san siffar ƴaƴayena. To wannan bai Yahuda yana yawo kwararo kwararo dawo da kukan tarihi. Saboda haka yana cewa an haifa abin haihuwa akwai alamar wato gashi a bayan kafaɗarsa kamar iskar doki. Aka ce su Laraba suka ce ai mu ba samu wani abin haihuwa ba. Daga ƙarshe dai sai aka kai shi unguwar su manzon Allah. Ga aka gaya sai da Amina ana fito da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai wannan bai hude sai ya faɗi sumamme. Wannan budi Shehu Ibrahim ne ke gaya mana wannan a cikin littafin Faidul Ahmadi wanda aka karanta, ci gaban sa ne nan, ci gaban littafin ne. Saboda haka wannan bai hude sai ya faɗi sumamme, yana farkawa ka ce kai kai san ka ya bai hude ya aka kama daga sama yake na rantse muku da Allah annabta ta bar bani Isra'ila. Da su suna da hawa cewa annabin zamani ya to ƙarshe, in ya zo za su haɗu su yaƙi wato Larabawa, wanda suna ganin ai Larabawa ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba, ashe kuma annabin a cikin Larabawa zai zo. Shi sa Allah yake gwaba wa Yahudawa yake cewa huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. To saboda haka wannan bai hude bayan ya farfado ya faɗa haka. To wannan da aka haifi manzon Allah kenan. Abdul Muttalib yana cikin harami, ma'ana yana cikin Ka'aba, yana aiki wato ibada irin ta zamanin su, sai ga gumaka duk sun kikkifo, sai ya mamaki. Akwai wasu mutane masu kulawa da gunkin Lata da Uzza, sai gumakansu suka faffaɗo suka kikkife, sai suka tada gumakan suka tada su tsaye, sai suka sake kifewa har su uku, sai suka ta kai akwai abin da abu, sai suka ji ana musu magana daga dutsen Ajuni yana cewa tara tali maulidin aba'a li nurihi jami'un fidajil ardi fi sharqi wal garbi. Ku koma gida, akwai wani abun haihuwa wanda sassanin duniya suka haskaka da haskensa. To manzon Allah kenan. Akwai wata mata mahaifiyar Abdurrahman dan Aufu wanda ake kiranta Shifa'u, wanda Imam al-Busiri ya kawo ta cikin ainihin wato littafin Hamziya, yana cewa shammata duhul amlaku id wa ba'adhu wa shafatna bi qawli hashifa'u. Lokacin da aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mala'iku sun ce da shi yarhamukallah bayan yayi atishawa. Da ya atishawa ya ce alhamdulillah, sai mala'iku suka ce yarhamukallah. Ita Shifa'u mahaifiyar Abdurrahman dan Auf ita ta faɗi wannan saboda ita ce ungozoma a lokacin da aka haifi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To su wato a Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo da irin waɗannan alamomi, sai da Amina ta shayar da shi nono, amma manzon Allah tun yana jariri nonon dama ya sha. Da ya sha nonon dama, ya sha nonon dama, da aka kawar da shi aka ba shi nonon hagu bai karɓa ba. Daga nan wace ce ta shayar da manzon Allah? Akwai wata mata wadda ake kiranta Suwaiba As-Sulamiyya, baiwa ce ta Abu Lahab. Domin shi Abu Lahab dan gidansa annabi ne. A ran da aka yi manzon Allah, ita Suwaiba As-Sulamiyya baiwar Abu Lahab ta fita guje ta tafi gurin uban gidanta shine Abu Lahab. Ta ce an yi abu, matar Abdullahi ta samu haihuwa. Sai ce to me aka samu? Ta ce namiji aka samu. Sai ce ke na yi farin ciki kuma na yanta ki, ke ya ce yanzu ba baiwa ba. To saboda haka, saboda wannan farin ciki nasa da ya da haihuwar manzo Allah, tun ranar Litinin ana masa rahama a aljanna. Gashi ko dan wuta ne, Allah ya bashi confirmation din zama a wuta. Shi Abu Lahab tunda ya ce tabbat yada abi lahab, haka Allah ya faɗa, tabbat yada abi lahab wa tabba ma aghna anhu malu wa ma kasaba sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min masad. Asbabun nuzul wannan, wata rana manzo Allah bayan ya kai shekara 40 ne, Allah ya ce da manzon Allah wa anzir ashiratakal aqrabina, kai gargaɗi ga ƴan uwanka na kusa. Manzo Allah ya tattaro ƴan uwansa ya ce kun taɓa jarraba ni da wata magana wadda ba wata take sabanin gaskiya? Suka ce ba mu taɓa jarraba ka da magana ba wadda take sabanin gaskiya. Sai ce to ni ɗan aike ne zuwa gare ku. Shine Abu Lahab ya faɗi mummunan magana, sauran ƴan uwan manzo Allah sun faɗi magana mai daɗi, amma shi ta yi A lihaza jama'atana ya Muhammad tabballaka. To shine Allah sai ya shiga ya rama manzon Allah. To amma duk da cewa Abu Lahab Allah ya ce sayasla naran, ya kawo fi'ili na mustaqbali, ma'ana Abu Lahab da matarsa Ummu Jamil duk yan wuta ne, tunda ya ce wa mar'atu, domin ita Ummu Jamil wato ta ji cewa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, alaika wa ala alika wa sallam.
sallallahu
Ita Ummu Jamil ta ji an faɗi haka, har ta to wai da ita manzo Allah yana gindin Ka'aba a zaune da shi da Sayyidina Abubakar, tana cewa wai ina manzo Allah yake, Allah ya isa mata hijabi. Ala ayi halin dai abinda muke so mu kawo magana muke a matan da suka shayar da manzon Allah, wanda manzon Allah ya sha nonon su, mataye ne wajen guda tara, annabi ya sha nonon su ɗaya bayan ɗaya. Akwai mahaifiyarsa a ciki, akwai ta wannan Suwaiba Sulamiya wadda Abu Lahab ya ainihin yanta ta. Akwai wata mata wadda ake kiranta Khawlatu bintul Munzir, ita ma ta shayar da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Sannan akwai wata mata wadda ake kiranta Baraka Ummu Aimana, ita ma ta shayar da manzon Allah. Sannan akwai wasu mata sunansa Sa'adiya, Sa'adiya har guda uku kafin Halimatu Sa'adiya, duk sun shayar da manzon Allah. Ta ƙarshe dai mashahuriya wadda ta reni manzon Allah hayyaye, wanda Allah yake cewa wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini, hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a, ita ce Halimatu Sadiya. Akwai abubuwa da yawa akan lamarin Halimatu Sadiya na tarihin ta dogo ne, amma dai a taƙaice Halimatu Sadiya ta shayar da manzon Allah, ita yar Bani Sa'ad ce bin Bakare, sun samu arziki da kasancewa manzon Allah a cikin su. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taso, kuma annabi ya taso mai gaskiya, mai amana, mai tawadu'u, mai kyauta, mai haƙuri. A wannan shine abin da maulidi yake koyarwa. Abin da ya kira maulidi tattaunawa akan tarihin manzon Allah. To zan tsaya a iya daidai nan, amma shi mai gabatarwa ya ce a cikin abin da aka karanta na alburda a faɗi wani abu. To abu ɗaya zan faɗa a baitin nan wanda yake cewa wa malhawar garu min khairin wa min ƙaramin wa kullu ɗarfin min al-kuffari anhu abi. Wannan baitin shi kaɗai za mu yi magana a kansa a taƙaice. Yana magana ne akan hijiran manzon Allah. Ita hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta tattaro ilimai da yawa, ta tattaro darussa da yawa. Na farko darussa da ta tattaro, ana nuna mana dukkanin abin da aka zo na gaskiya, to za a samu waɗanda suka jahilci wannan gaskiya kuma za su yi yaƙi da wannan gaskiya iya ƙarfinsu. Domin kafirai mushrikai na Makka, annabi sallallahu alaihi wasallama tun yana level na ainihin wato ƙarancin shekaru, gaskiyar can da ya taso su suka sa masa Muhammadu Amin. Amma yana kaiwa ɗan shekara 40 da Allah ya ba shi wahayi yana garu Hira'in. Shehu Ibrahim yana cewa da gari Hira'in qad atadhu risalatun min Allah mahama ja'ahu muta'akkifa. A kogon Hira risala ta zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To malaika Jibril ne ya zo ya kama manzon Allah yana cewa da shi iqra, manzon Allah yana cewa ma ana bi qari'in, yake cewa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Daga nan ya zo gurin sai da Khadija yana zammiluni zammiluni, aka kai shi gurin Warqatu bin Nawfal. Warqatu bin Nawfal ya yi wa manzo Allah interview, annabi ya gaya masa duk abin da yake gani, ya ce abin da ya biyo kaɗin nan daga kogo sunansa na musu, kamar yadda Imam Bukhari ya kawo hadisi akan haka. Malaika Jibril kenan. To daga nan aka saukar masa da ya ayyuhal muzammil, ma'ana aka saukar da ya ayyuhal mudassir, aka wai kunfa an to annabi yana fara kira zuwa la ilaha illallah, wannan gaskata shi din sai suka koma sarefantar da shi, suna cewa ba gaskiya ya zo da ita ba. Aka azabtar da shi, aka azabtar da sahabbansa, har suka yi hijira ta farko zuwa Habasha, suka yi hijira ta biyu zuwa Habasha. Shi kuma bayan wafatin Abi Talib da Sayyida Khadija, shi kansa ya tafi Ɗa'ifa da shi da Zaidu dan Harisa. Har dai abin ya zama na lamarin annabi yana ci gaba da kansu ka yanke shawara ya kamata a yi wani tattaunawa a wani gidan mitin, gidan tattaunawa ana kiran gidan Darun Nadawa. Gida ne wanda kakan manzon Allah ne ya assasa gidan, wanda ake kira Qusayyu. Shi yayi wannan gida, aka shiga aka tattauna. Ƙarshen dai tattaunawa, saboda abu ne mai tsawo, sun yanke shawarar a nemi yara a selecting ɗin samari haya killers, wanda za a ɗauko da kowace kabila, idan sun yi wa manzon Allah kisan gilla, to wai ƴan uwan manzon Allah Ba za su iya ɗaukan fansa akan dukkanin sauran ƙabilu ba, za su yarda a ba su fansa raƙuma 100. To Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce da manzan Allah annabi ya hijira. Dama annabi tuntuni ya tura sahabbansa sun tafi Madina ɗaya bayan ɗaya, kowa yana fita a hankali. To amma sai da Abubakar bai hijira ba. Guda biyu shine abin da wannan baitin yake magana, cewa sai da Abubakar yana jiran manzo Allah izini ya hijira. Annabi ya nuna mana riko da asbab, ma'ana karka ce ai kai baka da riko da asbab, baka da wani tsari, baka da wasu dabaru. A annabi ya tanaji komai kafin ai wannan hijira. Saboda haka sai na Abubakar ya tanaji taguwa guda biyu, amma manzo Allah sayan ɗaya daga ciki. Lokacin da manzo Allah yana gida a kwance, sai mala'ika Jibril ya zo ya gaya masa cewa kada ka kwan a gidanka, za a sa samari su jiranka su zo su yi maka wato kisan gilla. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kirawo Sayyidina Aliyu ɗan Abi Talib, ya ce da Sayyidina Aliyu, ka kwana akan shimfiɗa ta, ni lokacin hijira ya zo mun. Sayyidina Ali ya kwanta akan shimfiɗan manzon Allah, kuma ya lulluɓa da bargon manzon Allah. Wannan bargo na manzon Allah koren bargo ne, bargo ne kore, shine wanda Sayyidina Ali ya sayar da ransa ya kwanta akan shimfiɗar manzon Allah. Manzon Allah ya ce ga amanar wane da wane da wane da wane ka bashi. Manzo Allah ya fito ya samu waɗannan kafirai, Allah ya jefa musu bacci. Manzo Allah ya ɗebi garin ƙasa duk ya zuzzuba musu aka. Duk wanda annabi ya zuba wannan garin ƙasa a kansa a ranar Badar sai da aka kashe shi. Annabi ya nuna wata mu'ujiza da za a yi yaƙin Badar ma sai da ya nuna a sahabbai, yake cewa a nan za a kashe wani, a nan za a kashe wani, duk annabi sai da ya nuna. To annabi ya fito daga gidansa yana karanta waje Allah min bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa gashaynahu fa hum la yubsiruna. Annabi ya tafi gidan sayyidina Abubakar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa gidan sayyidina Abubakar, sayyidina Abubakar saboda murna zai raka manzon Allah ya fashe da kuka shi sayyidina Abubakar. Akwai ƴar sayyidina Abubakar, yayar sayyida Aisha, wadda ake kiranta Asma'u binti Abi Bakar, ta ba da gudunmawa. Ita ma in an yi magana hijira ba za a manta da ita ba, domin ita ce ta zuba garin guziri a cikin buhu, ta sake zuba garin guziri a cikin ɗaya buhu, ta kwance wato gyalanta a misali, sai ta ɗaga shi gida biyu ta ɗaure bakin buhu. Shi sa ake mata wato laƙabi da zatin niƙaƙaini, ma'abociyar yankin ƙyallaye guda biyu. Ita waccan Asma'u ƴar sayyidina Abubakar ita ce ta haifi wato Abdullahi ɗan Zubair. Matan Zubair bin al-Awwam ce, ita ta haifi Abdullahi dan Zubair. Shi sa hadisi zaka je in hadisi na sai da Aisha ne ana cewa an ummul mu'minina ummi Abdullahi. To Abdullahi dan Abdullahi dan Zubair ake nufi. To ita sai da Asma'u ta ba da wannan gudunmawa. A wannan magana hijira da Imam Busiri ke magana a wannan baiti, waye ya ba da gudunmawa? Akwai Abdullahi dan Abubakar, wani samari ne, wani matashi ne wayayye, watsakakke mai dabara. Annabi sallallahu alaihi wasallam daman ya riga ya yi bukin din inda za su je su aje zango su kwana ɗaya da biyu da uku. To sai aka tanaji Abdullahi dan Abubakar, shi zai dinga zuwa yana kwana a gurin su manzon Allah. Amma da jijjifin asuba sai ya shigo cikin Makka yana CID, yana gangano, yana ɗiban rahotanni, yana kai wasu manzan Allah. To shi ma ya ba da gudunmawa. Sai wa kuma a hijirar nan ta manzan Allah akwai Amiru dan Fuhaira. Shi Amiru dan Fuhaira yaro ne na Sayyidina Abubakar wanda yake kiwon tumakan Sayyidina Abubakar. Idan Abdullahi dan Abubakar ya kwana a gurin su manzan Allah, to Amir dan Fuhaira sai ya bi ta kan sawun wato Abdullah da sawun tumaki da awaki, ba za a ga sawunsa ba. To a Amir dan Fuhaira ya ba da gudunmawa a hijiran manzan Allah wanda za su yi ga wannan kogo, har shi Imam Busiri ke magana akan haka. Daga nan akwai wanda ya ba da gudunmawa a hijiran manzan Allah ƙwarai da gaske. Akwai wanda ya ba da gudunmawa a hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shine wato Abdullahi dan Urayqidi. Wai sunansa kenan Abdullahi dan Urayqidi. Kuma Abdullahi dan Urayqidin nan abun mamaki ba musulmi bane, amma manzan Allah ya yadda da hankalinsa zai iya ɗaukan jinga a bashi sallama ya biyar da su manzan Allah ta hanyar ratse. Kuma annabi ya ɗauki hayar Abdullahi dan Urayqidi ya ce da shi idan mun kwana uku a kogon Garu Saur, to ka zo da waɗannan ainihin raƙuma ka biyar da mu hanyar ratse. Hakan ka aka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya fita daga gidansa ya je gidan Sayyidina Abubakar, sun tafi sun aje zango. A Qurayshawa suka waye gari babu wanda ma suke gadi, Kawai sai ainihin sai na Ali bakin ciki ya kama su, suka yi maza suka kira taron gaggawa, taron gaggawa suka kira, suka ce duk wanda ya kawo wato a manzan Allah, dan mun manzan Allah za mu ce, sun ce duk wanda ya kawo manzan Allah ko a raye ko ba a raye ba za a ba shi raƙumi 100. A sai ko sai na Rasulullah ya riga ya tafi da shi da sai na Abubakar, sun je gara saur sai shiga, suna shiga shine abin da Imam Al-Busiri ke gaya mana, wa malhawal garu min khairin, mamakin abin da ga wannan kogo ta turo na alhairi, wa min ƙaramin, da kuma wato karamci, wato karamci na manzo Allah, wa kullu darfin min al-kufari anhu am, dukkan idanuwan kafirai idan su ya riga ya rufe, ya rufe. Salli ya rabbana wa sallim ala man huwa lil khalqi rahmatun wa shifaa'u. Wa sallim ala man huwa lil khalqi rahmatun wa shifaa'u. Kaifa tarqa ruqiyaka al anbiya'u ya sama'an ma da wala sama'u. Sallim ala man huwa lil khalqi rahmatun wa shifaa'u. Lam yasahuka fi ghlaka wa qad hala sanan minka dunahum wa sana'u. وسلم على من هو لك الكرامة وجبا إنما مثل صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء.
يا ربنا وسلم على من هو للكرامة.
Wajiba akwai masu ɗauka hankalin mu ne suna da surutu, kuma ba san duniya ce take ji gaba ɗaya ba, kada ya zama akwai surutai a cikin rikodin ɗin, shi yasa sun ji haka na tabbata za su ɗan yi shiru. Saboda haka mun ma kusan takaitawa. Wannan kogo su kafirai sun ce duk wanda ya kawo manzon Allah ko a raye ko ba a raye ba yana da raƙumi 100. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin wannan kogo, amma abun mamaki da Allah ya tashi kariya ga manzon Allah sai ya kare manzon Allah da abin da ya fi komai rauni ma. Gidan gizo-gizo shine mafi raunin gida a duniya. Tun masu wani abu mai gida ko sheƙa ko rami ko wani abu, babu wani gida mai rauni irin gidan gizo-gizo. Wani da Allah ce masallazina taqabu min dunillahi awliya kamathal al-ankabut ittakhadhat baita wa inna awhana al-buyuti la baytul ankabut law kanu ya'lamuna. Allah ya kawo magana gizo-gizo ya lulluɓe wannan bakin kogo, da kurciya ta zo ta yi sheƙa, su kansu kafiran sai da suka zo har bakin kogon. Sai na Abubakar ya fashe da kuka, ya fashe da kuka. Amma Allah ya ce me kake damuwa ne? Ya ce damuwa ne ke Rasulullah. Ya ce ma zan nuka bisnanillahu salisuhuma, me ya tunaninka da mutane biyun da Allah ne na ukun su? Shine sani sinani izu ma fil qa izu ma fil ghari izu yaqulu sahibi la tahzan inna Allah ma'ana. Ma'ana su biyu ne, su biyun nan ɗayan biyun su ne sun kasance a cikin kogo, yana gaya wa sahabinsa. Shi sai na Abubakar sunansa sahabin manzon Allah. Idan mutum ya yi inkarin su bantakar sai na Abubakar, to mutum ya kafir, domin ya karyata Alƙur'ani, domin ya ce iz yaqulu li sahibihi, tun da lokacin da yake gaya sahabinsa la tahzan, kar ka damu, inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu. To wannan shine abin da Imam al-Busiri ya kawo anan. Hijiran manzon Allah hijira wani abu ne mai faɗi na durusu da yawa. Ta nuna mana riko da asbabu, ta nuna mana tawakkali, ta nuna mana wato kashe kuɗi a cikin hidima. Domin manzon Allah da kansa ya sai wannan raƙuma. Hatta inda za mu shiga cikin Madina a hijira, za mu ga filin da annabi yake a yanzu a kwance, filin masallacin sa yayi da kuɗinsa sallallahu alaihi wasallama. To Allah ya ƙara mana ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan unguwa ta sabuwar Abuja da ke da Wano, Allah ya ƙara albarka a cikinta, Allah ya ba mu kwanciyar hankali. Shi Shak Sayyidi Malam Munir da kuma mai ɗakin Sayyida Khadija, Allah ya saka musu da alheri da suke mana wannan gayyata. Kyakkyawar shaida ce, shi yasa da muka taba kaɗan a wani maulidi da muka yi, muka ce gara mu zo na nan ya zama na biyu, sannan kuma mu ci gaba da inda za mu ƙarasa kafin lokacin komawa gida yi. Muna fatan Allah ya maimaita mana wannan zama, Allah ya ji kan mai wannan gida, Allah ya saka wa dukkanin wanda ya zo da alhairi, alfarmar sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Insha Allah shi Allah ya saka da alheri. Mun gode Allah.